Kamfanin Dano ne ya ɗauki nauyin wannan shirin.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a shirin mu na Mata Ga Ku ga Ramadan, wanda kamfanin madarar Dano yake ɗaukar nauyin kawo muku. A shirin namu na kamar ko da yaushe muna tare da malama ta Sallah na Bini Siba OMFR. Malama, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu alaikum salam. To malama, yau shirin namu kai tsaye zamu duba ne akan ladubbai wanda ya kamata a ce wanda yake azumi ya kiyaye su.
To.
Wanda ladabbai ne?
Ina cin adabu som. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu sauraron muna yana cin wato ladubba ne da ake so ga mai azumi su ne a jere, ana samun mai faɗa ko biyar ko bakwai daga cikinsu, wanda a cikin za su iya ƙunsa mutum da kiyaye kansa da shauransu duk daga wannan. Farko ladubban da ake so ga mai azumi, ana buƙatar shi da farko a cikin adab ɗinsa, to ya fara da me wato ɗaukan abin da yake na farko shine daga sanda aka fara cewa azumi ya bayyana, to ya kiyaye fara ɗaukan sahur ɗinsa. Na farko ya ce ladabinsa sunna ce ta annabi, ya ɗauke shi da yana zai kiyaye shi na farko kenan. Sannan kuma zai ɗauki zai kiyaye daga wannan, sannan kuma a gaggauta yin buɗe baki. Dubin ƙa'idar sai na ladabinsa, ya gaggauta yin buɗe baki yayin da aka nema a yi shi. Shi kuma buɗe baki na sai da abin da ya samu, musamman mun yi ɗan bayanin sa daga baya. Sannan ana so kuma mutum ya yi addu'a ita ma kanta yayin da zai ci abincin, zai iya yin ta da godiya ga Allah, ya iya kira akan wacce zai iya tuna akwai nau'i kala kala, akwai zahabar zam'u wa tabbatul uruqu wa tabbatul ajru insha Allah. Zai iya faɗan wannan cewa kishirwa ta tafi, zahabar zam'u shine kishirwa ta tafi, eh, kishirwa ta tafi, wa tabbatul uruq jijiyoyi kuma sun samu kaman sun taushi kenan, kuma wasabatul ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata ga Allah in Allah ya so, to ya tabbata insha Allah, in Allah ya so lada ya tabbata.
Za ki ɗan ƙara maimaita? Eh, zahabar dam'u. Eh,
Kun shi ladabi ne mutum ya fara gode wa Allah abubuwan da ya samu, kuma yayi addu'o'i da irin wanda zai iya. A lokacin zaka iya, ya Allah ga kaza ga kaza, ƙasar mu, kanmu, ƴaƴa da shauransu, tarbiyyar mu, aiki na menene, zamana da mijina, ina so Allah ka tsare da duk abu. Kafin ka cika cikin abinci ka fara wani addu'a da ake so a yi. In ka buɗe wannan to mutum ya ƙara da wannan shi ma. Sannan kuma ana so mutum ya kiyaye kafa amma ya tanafi masu, wato mutum ya kiyaye abin da ba zai amfane shi ba a cikin azumi. Kun gani, musamman ma ya kame zuciyarsa kafin a zo ga baki, zuciyarsa da dukkan wasu abubuwa waɗanda za su haifar masa. Idan matashi ne, ya kiyaye kansa daga abin da zai afkar da shi cikin matsaloli. Za ka ga wasu me yake damunsu a rayuwa, ba san me za su ci ba, me za su sha, waye abokan hulɗarsu da shauransu. Musamman da matsalolin da ake ta samu akan wannan rayuwa ta matasa, inda za ta ga mutum gashi kafin Ramadana ya mai da kansa bai san me yake ba. Sa ga shi ba kuma mutakhairun bila dalil, dan ba za ta bi dalili ma, dan ba za ta bila dalili ba. Mutumin da ya ɗauki kansa zuwa abin da zai lalata masa rayuwa, bai san me shi ba.
Bai san waye shi ba ma mutanen bai san me shi ba.
Wasu har akan shaye-shaye, kun gani, wasu ba su kula da shi.
Gaskiya.
Yanzu wani bala'i ma da zai zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a ce wai a mace a gidan aure ta sa kanta cin wayannan, ta sha ruwa, mai kwanta cika cikin da muke alkhairi, ko ya sha ruwa, wani na fara shan ruwa taba zai kunna dora,
Inna ilaihi raji'un. Ana cewa Allahu akbar ba, ta ba zai
wani taba zai fara bakinsa, wani kuma da yan naɗi, subhanallahi, wiwi kenan, wani kuma abin da zuƙa ya lalata tunaninsa gaba ɗaya.
Wiwi kenan suke ce mata.
Ka zama baka cikin mutane, da kai da dabbar daji ɗaya kuke, ba mai sha'awa ya baka ya, ba mai sha'awa ya mu'amala da kai, ba mai saka kan dukiyarsa, ba wanda zai makotace ka, ba mai son ka akan komai. Da ka fara don shashan ko kin fara da ke da wannan sunan ki yar maye, sunan ka dan maye, ko wani abu ake tafiya da kai na hankali, za ga an zare ka daga ciki, an daina mu'amala da kai. Wanda yanzu abin za ka gani na rasa ta yanda aka samu shigo waɗannan abubuwa suka yi ƙarfi a kai a cikin wannan.
Wallahi zamani ko da yake Allah shine da zamani, mutanen da suke cikin zamanin.
Kun gani, to kun gani, duk da muna kai a magana ta adab, wani zuwa da ma zai tafi akan sa ne na daban da ake so akan mai azumi. Yawwa, kuma sannan ana so shi kansa ga mai azumin, an so a gare shi ga shi ga mai samun yayi aswaki. Shi kansa adabu samki na dabai ne na azumin, shi kansa yayi aswaki. To aswakin nan na samu wasu a cewa za a iya ɗaukar man haƙori a zai. To mu dai muna yawan ina maimaita abin da na sani wanda na ji Annabi alaihi salatu wasallam ya magana akan sai tsaya akan shi daidai. Ana cewa ana kawo wani abu canji da sauransu. A zamanin Annabi alaihi salatu wasallam da aswaki ake. Kuma aswaki na kwashe a zamanin bare mu ce babu shi ne.
Mm.
In babu shi za mu ɗauki wani madadin sa. Sai mutum ya yi aswakin ma'ana da rana.
Mm.
Da ba in ka sha ruwa ka ɗauki irin man haƙorin da so ka yi da shi.
Mm.
Da asuba ka yi da shi biya ishe ka.
Mm. Amma malama ban katse ki ba, wasu suka ce wai brush wai baya karya azumi wanda ake da makilin, wai bakinka kawai zaka wanke ka kurkure.
To wasu sun faɗa haka, ni har yanzu ba da ni abin sa ina ba da abin da yake wato abin da ya zama a zama ina ƙaiƙayi a raina ba na ba da fatawarsa.
Dan kana azumi zaka iya yin brush. Na'am.
Saboda ɗanɗanonsa bai fita daga baki masu yi da rana.
Gaskiya.
Kuma an ce a kiyaye abin da ba ɗanɗano a cikin baki. Duk da akan ce sai ya je maƙoshi.
Mm.
Kin gani? Amma tun da Annabi ya magana aswak ɗin nan, me yasa ba za mu yi aswakin ba?
Gaskiya.
Ko ba ka ba?
Ga lada ga su.
Yake cewa akwai inda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wato wannan akan shi aswaki. Yace mala'ika Jibril ya dinga umarta ta da yin aswaki, ce hatta kashifta asnan, har dinga jin tsoro a haƙorana kar su cire.
Mm. Na'am.
Yace kuma sannan mai yawan aswaki bai faɗa ba a samun kuskure na fita daga bakinsa.
Na'am.
Kun ga aswaki dinga magana a zamanin sa.
Gaskiya.
To da babu aswakin gaba ɗaya yanzu ne sai mu dogara da wannan. Ta yin ku da adan da akai shi gwani ka wannan saboda ka faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba.
Mm. Gaskiya.
Wannan ma haƙori wani ne sai ya kawo shi a zamance ake maganarsa.
Mm.
Amma ainihi a ko yanzu irin har kalar irin suwakin da Annabi alaihi salatu wasallam ya amfani da shi, in ka je kana samun sa. Ba da sai ka je ƙasa ta Laraba ba, a cikin wato ka shiga cikin store store ɗin mu kana samun irin wa'annan. Kun gani da haka ni na ganin mutum ya koyi asuwakin ya wani bai taɓa iya asuwakin ba, in ka ba shi ma bai iya riƙe shi ba.
Gaskiya.
Kuma yin sa sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasallam.
Salatu wassalam.
Da haka shi ma daga ciki iya daga cikin abin da yake kawowa, domin zai sanya mutum wato mudaharatul lil fami, abin tsarkiya daga baki, kuma abin karɓuwa ne gurin Ubangiji.
Mm.
Da haka mutum sai ya yi shi ya same shi. Yawwa, sannan kuma ana so shi ma kansa mutum ya samu tsari da zai tsara wa kansa na zama gurin da zai je dinga madarisa ko kuma musamman wani da'ira ta Alƙur'ani wanda zai dinga jin shi a watan Ramadana. Wannan ko ya fantsama gaba ɗaya duniya.
Mm.
Duk an ajiye wannan watan duka duniya ana yin tafsirin Qur'anin Karim. So haka mutum zai iya zuwa ya same shi, zai kuma ƙaru da shi, kuma gashi zuwa wajen karanta Alƙur'ani yana da martaba uku. Da mai jin, in ka zama mai ji kana da lada, in ka zama mai karantawar kana da lada, in ka zama mai ba da ilimin kana da lada. To wane ne za ka bari daga ciki? Ka ji, ka zama mai karanta kuma ka zama mai bayarwa.
Gaskiya babu. Ka zama kowanne dai.
So haka kowane sai mutum ɗauka da daban su yana daga cikin kiyaye magana. Guda abin da Allah ya hana. Nisanta duk wani abu da ta ofishin Ubangiji subhanahu wataala yana cin adabu siyam. Za ka mutum shi adabu saum in kai wanda ka samu ladabansa. Da haka a nan matasa da yawa su kiyaye. Wanda za ka ga Ramadan zuwa daina komai. Wasu ne zai yi fara yin sallah. Akwai wanda muka sa ma magidanci ne ba zai ci da abin iyalinsa abinci ba sai watan Ramadan.
Mm.
Allah za yi wayo? Ka kiyaye dokokin Allah.
Gaskiya.
Ka sani Allah a lokacin ta'arifin lafiyar raka wa ta'arifika fi shidda. Ka san Allah a yayin da kake cikin ni'ima da jin daɗi, in tsanani zo sai Allah ya san da kai.
Mm.
Da haka bai kamata a ce za yi wa Allah wayo da wasu makamantansu ba. Na'am.
Na'am. A cikin malama kwana akwai tambayar da ya kamata a ci tun kwanaki mun yi ta, to amma sha'afa ya sa ba mu yi ta ba, amma na san za ta yi amfani tun ko da azumin ya nisa, ta niyya da ake cewa sanda mutum zai ɗau azumi, mutum zai ɗau niyya. Wasu za ka ga kawai an ce an ga wata, wasu kan tashi da azumin su, wannan niyya ba a damu da a yi ta ba. Ko za ki ƙara mana bayani akan niyyan nan?
Gaskiya. Na'am. To akwai niyya ake so gaskiya yayin da mutum zai ɗauka, kuma ya yi kyau wa malama, domin jinin haida yanke aka yi jini ana saka niyya. Wasu ba su damu da wannan ba. Za ka ce na waitu saumu Ramadana 30 au 29. Na yi niyyar yin azumi 30 ko 30 ba ɗaya. Idan misali kin ɗauki wannan niyyar kenan, sai jinin haida ya zo ya raba.
Mm. Mm.
Kin ga kamar 15, to sai kin sake ɗauka, kin ɗauki niyyar 14 ko 15.
Na'am.
Kin gani? Daga nan wasu ba sa ɗauka wannan. In wani abu zo da ya katse maka azumi sai ka saka sabuwar niyya, wacce niyyar ta rushe. Da haka dai ba su da kula da wannan, kuma ita kanta niyyar tana daga cikin ma kanta arkan ɗin. Dan ka san za ka ɗau azumi da niyya, amma an ce ba lallai ita ba hukunci ba ne sai ka yi ta bi talaffuz da lafazi. Ana iya yin ta idan an ce da bil lafaz ne, lafazi za a yi, to ina bebe zai yi.
Mm.
Kamar ru'yatul hilal ne, ganin jinjirin wata. In ka ce ba za a sai ka ga wata, tunda an ce sun ru'yati, kamar da Annabi ya ce ku yi azumi saboda ganin wata. Wa abdiru bi ru'yati, kuma ku ci saboda ganin wata. To amma ana ai sai aka ce me idan kuma ya makaho zai, to idan wani adali ko adalani, amma azhaba akwai ce adali ɗaya, akwai mazhab maliki an ce mazhaba biyu, to a ganin wata adali ɗaya zai yi.
Amma a ganin a ce a sauke shi, ana sa samu adalai ne, a samu adalai guda biyu saboda ajiyewa ne.
Malama, bara ban katse ki ba, lokacin da ya kamata mu je mu saurari ra'ayin masu kallon mu na waje yayi. Bari mu dan leƙa mu saurari ra'ayin nasu, sai mu da sai ki dora mana bayanin akan nan.
Masha Allah.
To masu kallon mu, za mu dan leƙa waje domin jin ra'ayin wanda suke waje game da wannan shiri namu na Mata Ga Ku ga Ramadan. Gare ku.
To assalamu alaikum, za mu so mu san sunan malam.
Alaikum salam, sunana Aliyu Gumi.
Na'am. To kasancewar wannan lokaci lokaci ne na Ramadan kuma lokaci na ɗimbin falala, amma kuma abin takaicin shine akwai matasa da dama da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na shaye-shaye musamman ma a wannan lokaci. Wasu ma za su ce idan suka sha azumin nasu bai karye ba. Shin me za ka iya cewa game da haka?
Gaskiya ne, akwai maza da samari da 'yan mata masu shan wani irin wani magani irin na maganin mura wani aka sai da bayara.
Na'am. Na'am.
Sai su irin sayo shi har da matan aure ma suna zuwa suna sayo shi kuma da tsada suna sha suna buguwa.
Na'am. Na'am.
Wanda yake mu mun samu matasa 'yan banga da sauransu game da irin waɗannan, duk wanda aka kama a kawo mana shi ofis.
Mm. Mm. Mm.
Akwai Arida ofis wanda yake suna ƙoƙari game da irin waɗannan masu shaye-shaye wanda yake
Na'am. Wannan matsaloli, na'am. So masu shaye-shayen ma idan aka ce a lokacin Ramadan ne kuma fa?
in an ce lokacin Ramadan ne, wasu ma lokacin za su fito sai kiga sun samu a cikin lungu ko wani kwarkwada ko wani kwararo sun buɗe sun sha.
Mm. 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 Na'am.
To mun samu matakan tsaro, akwai 'yan banga da samari wanda suke ko ina suna zagaya suna kama irin waɗannan, kuma ana yi musu nasiha.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan ƙungiya ta Arida Foundation tana musu nasiha, duk wanda aka kama ana mishi gargaɗi kada ya sake irin wannan.
Mm. Na'am. Na'am. So iyaye mata kuma fa wani irin gudunmawa za su iya bayarwa?
Iyaye mata muna roƙon su don Allah su kama 'ya'yansu mata irin masu talle-tallen nan, wasu ba talla suke yi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Da sun fito sai dai suna ɗakin samari irin shaye-shayen nan, su kama shaye-shayen nan, mai musu wani don Allah su kama duk yaron da muka kama, to at least za mu kai ta wajen hannun 'yan sanda, 'yan sanda su yi mata hukunci.
Mm. Na'am. So mun gode baba ƙwarai da gaske, Allah sa kuma mu dace ga baki ɗaya. Gashi a kamfanin madadin kamfanin Dano sun ce kuma a bayar a sha ruwa lafiya.
To mun gode ma kamfanin Dano, Ubangiji Allah ya saka masu da alheri da ku Arewa 24.
Na'am. Amin, amin. Amin, amin, mun gode.
Masha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
To masu kallon mu, barkanmu da daga jin ra'ayin masu kallon mu da ke waje. Amma kafin mu tafi ga tambayoyin da masu kallon mu suke aiko mana na Facebook, za mu bar malama ta karasa mana bayanin mu inda muka tsaya. Malama, kina bayani akan ganin wata wanda muka katse muka tafi jin ra'ayoyi.
Eh.
To yanzu zaki dora kafin mu tafi ga Facebook kuma.
Yau an aka ɗauka niyyarsa da muka ce da aka ajiye ga inda za a ɗauke shi, wato kamar aka yanke ana so a mai da shi da niyya.
Eh, na'am. Na'am.
Da yawa wasu ba su ɗaukan wannan kuma yawa niyya ana aka ce an ce dole sai an gani, to a nan malamai suka yi magana cewa to ana nufin wani adali zai gani maka.
Na'am. Mm.
Idan adali ɗaya ya gani wanda yake a haɗe, idan adali guda ɗaya ma aka aminta da adalci su ce ya ga wata aka yi da shi mutum ne mai gaskiya.
Mm. Na'am.
Ko unguwa ka san kai ba maƙaryaci ba ne, ba mutuci ba ne, ba ha'ini ba ne, komai naka ya haɗu ne, an san ka ka haɗa kan abubuwa na gaskiya.
Mm.
Idan ka faɗa ba a kokwanto, an san ba san ƙarya daga bakinka ba, za a ɗauka. Amma wajen ajiyewa an fi son adalai guda biyu, saboda mai ajiye ajiyewa ce, wannan ku ɗauka ne. Yanzu aka ce za ki ɗauki kaya, za ta yi kowane ba mai ƙago kansa ɗaukan kaya, amma ta sauƙi ne kowa da sauƙi.
Mm. Nan ne sauƙi ya gaji ba?
To shi hikima sai ta bayar akan haka na wato ma'abota mazhaba suka ɗauki wannan.
Na'am.
Sannan kuma shi kansa wato abin da aka yi ai komai da akan ɗauke shi inamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Kowane abu ai sai da niyya, kuma kowane akwai abin da yake niyyarsa akai. Dan haka niyya ita ce ginshiƙin abu. Wanda ce arkan sum tana ce rukunai na yin niyyarsa. A yinsa sannan kuma a kame daga ci da sha da duk wani abu da abin da zai dasa wata sha'awa da makamantansu akai. Dan da yawa sukan ɗauki cewa kawai a tashi duk mutumin da aka ce ya wayi gari baka tsaya kasuwa na ce an ga wata ba, kai bacci sai da gari ya waye kaga aka ce an ga wata ka ɗauka, wajibin ka kama bakin ka kuma ka rama ɗaya bayan sallah.
Mm.
Haka yake a musulunci.
Aw, ba kai niyyar ba sai ka na'am.
Baka sai ka yi shi. In aka ce baka sai wani ne kuka ce wani kwanta ya cinye maka awon, in ba ta ce ka gari ya waye alfijir ya hudo, to za ka riƙe bakin kuma in ka ci sai ka yi, sai ka samu kafara kanka, sai ka rama su wanda ka ci.
Eh, baka Na'am.
Saboda haka sai ka riƙe bakinka sannan kuma ka rama.
Na'am, na'am. To bari mu tafi ga tambayoyinmu na kan Facebook. Ga wani Kabiru Abubakar Yusuf ya ce shi abin da yake so malama ta kira akai shine ta ko ta yi tsokaci akai rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin watan Ramadan.
To wannan ba ce faɗi, sai dai mu iya ɗauko abin da za mu ɗauko. Rayuwar gidan Annabi alaihi salatu wasalam kamar rayuwar gidan mu'mini da aka tsara. Domin duk abin da za a yi ana yi ne kan koyarwar Annabi alaihi salatu wasalam.
Gidan Annabi alaihi salatu wasallam ya kasu kashi kashi ne. Akwai wacce take da tsananin ibada ce a cikinsu, tsananin kyautawa al'umma ne daga cikinsu, wasu kuma tsanantawa ce kan kula ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake so akwai masu yawan ta ibada, ma'ana shine tsayawa dare, wanda sun haɗe gaba ɗaya amma wata tafi wata a ciki. Haka wata ita kuma kyautatawa ce tafi da sakin hannu daga cikinsu, wata tafi wata a ciki.
Mm.
An gane, amma gaba ɗaya su kulawarsu mai musulunci ya ɗorar a yi. Kulawarsu kawai shine wajen Allah subhanahu wata'ala. Daman gidan Annabi alaihi salatu wasalam ba abinci ne aka samu da aka ce tili a ce sai an wata hidima da shi ba.
Salatu wassalam. Gaskiya.
Annabi alaihi salatu wasalam har ya bar duniya bai taɓa cin gurasa da nama ya ƙoshi ba har ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai taɓa samu ba. So da haka iyalinsa haka suka zauna da haƙuri. Haka ba su da wani zaɓen abinci a ce gidan Annabi an yi girki kashe-kashe.
Mm. Yanda
Za a ɗau azumi tare da ruwa da dabino.
na'am.
Sai haka abin da aka sani gidan Annabi alaihi salatu wasalam yawaita ibada kawai suka saka a gaban su. A hakan a matsalar da ake yin ta gidan an aka ba su kuma bayar da shi suke.
Na'am.
In an bayar ba suke. Annabi bai taɓa ajiye abinci har ya bar duniya na wanda ya ɗauki tsawon sama da kwana 3 ba sai ƙarshen rasuwarsa, ƙarshen yin wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu ɗan wani abu da aka ɗan raga a gidan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma ana kawowa ke ƙarewa.
Na'am.
So da haka su ma a ahalinsa sun koyi wannan. Gidan Annabi ƙana'a suke da ibada da kuma kyautatawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk wata mace da ta wannan sai ki ɗauki ƙana'a ki wadata da zuciyarki ki kuma yawaita ibada kuma ki biya ga mijinki. Wannan shine rayuwar Annabi zan ce da mata su ɗauke ta akai.
Sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan bayani da kika yi na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halayen matan shi, akwai wani hali da matanmu na wannan lokaci ba su ɗauka na kyauta, na musamman ga dafaffen abinci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai mazajen da suke cewa su in an dafa a fita da shi ko a ba makota ko a ba wannan. To mata sun koyi wani ɗabi'a na rowa wanda daga su sai ƴaƴansu, abinda ma ya kamata miji ya ce a ba da wa ƴan uwan shi sai kiga ba a badawa. Malama, wani kira za a yi mata ga wannan muguwar ɗabi'a da suka ɗauka?
Annabi alaihi salatu wasallam ya mana nuni cewa abincin mutum biyu, abincin mutum ɗaya ya san mutum biyu, abincin mutum biyu ya san mutum huɗu ce, nan mutum biyu ma mutum zai ci mutum takwas. Abin da ya sa muka tsinci kanmu cikin musiba da yawan rashin ƙoshi, da yawan rashin cikin halin ƙaƙani kai, mun ɗauki talaucin mu saka shi a zuciyarmu. Muna ganin mu za mu arzuta kanmu. Muna ganin cewa rowa ita ce za ta ɗora da mu. To har abada as-sukha'u kusan su ne magabata akan kowa. Saboda duk mutum zama sukha'u mai kyauta ne, to zai taimake tallafi musulunci da shi. Domin addinin musulunci ya samu tallafa ta hanyar masu kyauta. Da maza da mata sun taimaka cikin musulunci. Saka mace a gidanta ba ta da ikon ɗaukan abinci loma ɗaya ta bayar sai da izinin mijinta. To ga shaye miki izini. Wanda mu sanin kanmu mata su suke hankoran su bayar. Amma abin da yake ban mamaki mafi yawa wasu mata, ba zan ce duka wannan, ba zan ce majority gaba ɗaya ba, ko ba zan ce minority ba, zan ce masu yawa ba, zan kuma ce kaɗan ba. Akwai abin da yawansu a mata ake samu. Sun fi so su kyauta ƴan uwansu fiye da ƴan uwan miji. Ban san me kika na ba.
Gaskiya wai shine har suke cewa da ki haifi gwamna gwara ki haifi matar gwamna ko.
To ai kwatanta ci duka za ta tafi gida. Dai wannan.
Wai in ke in miji in dangin shi in mace ita ce ita ƴan uwanta eh za su sake.
Dan wata ran zai gano wata tafiyar taki, tafi ta matsayi, tafi ta kuma iya ƙwarewa abu kuma ya turo taki gida ko ya zuwa bata nan. In gwamna ne naki ba dole a miki jiniya.
Gaskiya.
So da haka akwai wani abu da yake ban mamaki.
Na'am.
Mafi yawan kin ga yarinya tana sakata tana gotsara a cikin gida, yar uwa matar gida ce. Amma wallahi da yawa in kin gasa a ɗarare dangin miji ne.
Gaskiya. Wallahi ƴan uwan miji gaskiya.
Wannan abu ba alkhairi ba ne, arzikin sa ake ci, martaba sa yake ci. Zaka ta ma ke ba ko kowa bace da kuke mutunta ki, kyauta ki, ya kamba ma ke da ke mutum.
Na'am.
Sai aka aji tsoron Allah cikin wannan. Ko ibada kaya wanda za a raba wa ƴan uwa, akwai wanda zai ba da atamfa iware kamar nobo take ko ce atamfa yawa sai ta ce kamar ce ta mu ta kusa.
Nobo nobo eh. Mm.
Sai ta ɗauko suka cewa ƙanana high target ƙanana ta ba ta mata biki din abin ta ajiye.
Mm.
Ya ba da kamar 3,000 ta sai 1,200 bibi ta ajiye tana rabawa.
Mm. Mm.
Wallahi al'azimu zaki zo ranar alƙiyama da su, ranar da baki da wanda zai fanshe ki sai kyakkyawan aikin ki. Dan haka a nan mata su ji tsoron Allah. Kuma albazaranci da abinci wasu na yi.
Mm.
Za a bar abincin almajiri ya bara ya bara ya nema har ya rasa. Wanda a yanzu wannan zamanin wallahi almajiran ɓoye sun fi almajiran fili.
Sai da a zubar da asuba. Gaskiya.
Wanda ba su da cin ba su da shan.
Gaskiya.
Kuma su rasa yadda za su. Kuma kai ko kai Allah hore miji naki ya bar ai kin kasa kin sa kin taimaka ya fita shi har gurin Allah, ke kuma duk wani hukunci ya dora kanki.
Na'am, na'am. Malama, a bayanin da muke yi na ɗazu akwai abubuwan da mata yake hana su yin azumi.
Na'am.
Ko za ki kawo mana su abubuwan da suke hana mace yin azumi?
Zai dakatar da ita.
Yawwa, zai dakatar da ita ga yin azumi. Ɗazu kin faro bayani kamar na haila da kika ce in ta ɗauki niyya za ta iya a sake niyya. To bayan ita menene ya kamata a ce mace ya hana ta yin ɗaukar azumi?
Zuwa uku ne ɗan wasu abubuwa.
Na'am.
Abin da zai hana mace ta ɗau azumi na farko jini mutlaka, jinin haida. Banda wato banda jinin istihada na ciwo.
Wannan ba a magana su akai. Jini na haida wanda yake da kwanakinsa, in ya zo tana kwana 5 bai ɗauke ba, ta ƙara kwana 3. Daga nan bai ɗauke ba da jinin, za ta yi wanka ta ci gaba da azumi.
Kwana 8 kenan?
Eh, idan mai kwana 5 ce, in mai kwana 3 ce ko mai kwana 2, ƙara dai kwana 3 za ta yi jinin bai ɗauke ba. Daga nan za ta yi wanka ta ci gaba da azumin ta, kuma mijinta zai iya kusanta ta, babu laifi a kansa.
Amma malama, bara in ƙara biki wata tambaya akan wannan, na ɗan zama wannan.
Sake mu, ina jin ki.
Kin san akwai akan cewa idan misali mace ta fara jini kwana 15 ne, saboda haka eh haka za mutanen mu suke cewa sai a ce sai kin yi kwana 15 ɗin nan, in jinin bai ɗauke ba za ki ci gaba da.
Kwana 15 a wani babin jahilci ne, babu shi a musulunci, babu wata maza ba ta faɗi wannan.
Na'am.
Abinda addinin musulunci ya ajiye, kina fara da iddarki, wato ƙirgarki. Farko budurwa ta duba yaya jinin ta yake, in 3 ta fara, to wani watan ma 3 za ta fara kwana 3, in bai ɗauke ba ta ƙara kwanaki 3. In a kwana 4 ya ɗauke, ta yi wanka ta yi sallah. In a kwana 5 ya ɗauke, ta yi wanka ta yi sallah. In bai ƙare ba kai kwana 6, ko jinin yana bin kafafunta, za ta yi ƙunzugu ta wanka, in ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta.
Na'am.
Idan mijinta mai buƙata zai haka nan, babu laifi a gare shi. Shari'a ba ta ɗora ko ba, ko ba za a haifi wani ɗa cewa an haifi ƙyallen ido ba ko zabiya ba, abin da za a haifa da shi.
Eh. Na'am.
Kin fahimci da ke ko? Amma a ce kwana 15 babu shi, ko a ce wai tana jini ta saurare shi kwana 15, babu shi a shari'a. Uku uku ake ƙara, wani watan in ya zo ta ƙara kwana 3 a kai. Nan kin ga ta ƙara 3 a wannan watan ko ya zama 5 in mai 3 ce.
Eh.
In wani watan ya zo ta saurare shi kwana 5, in bai ɗauke ba ta ƙara kwana 3, ya zama 8, sai ta yi wanka ta gaba da ibadarta, ta kuma nemi magani ta sha.
8 kenan.
Idan wani watan ya zo bai ɗauke kuma zo mata jini ko mata, sai ta saurare shi kwana na 8, in bai ɗauke ba ta ƙara 3, ya zama kenan 11.
Na'am.
To idan kuma wani watan ya zo kuma bai ɗauke ba, za ta ƙara kwana 3, kin ga zama 14. To idan bai ɗauke ko to wani watan za su saurare shi kwana 14, sai ta ƙara kwana 1.
14 eh.
To daga nan jinin ta zama kwana 15 in mai haka shi ne ake zance. Ba haka nan kai tsaye za su saurari jini kwana 15 ba.
Na'am. Okay, ca muke okay to shike.
Ba haka yake ba. Da yawa haka ji fatawa suna ta ba da haka. Abin da yasa in za a ba da fatawa, a yi ɗan bincike a gani. In ko ba a sani a tambayi ma abota sanin abu, sai a samu kuɓuta.
Na'am.
In ko ta da ta ajiye haka, to ita ta ajiye kanta matsala.
To bari mu ɗan bari mu je hutun mu na takaitaccen lokaci mu dawo sai mu karkare shirin namu. To masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun mu na takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun mu na takaitaccen lokaci, yanzu za mu ɗora shirin namu. Malama, a ɗazu mun tafi hutu kina bayani akan kwanakin jinin haila na mace.
Na'am.
To a bayanin ki kin yi bayani cewa za a yi kwana 5, mai kwana 5 ce za ta ƙara kwana 3, wani har aka yi 15 ɗin da ƙarshe shine da ake ƙara kwana 1.
Eh, ƙarin kwana uku uku ake har a kai ƙarshe. Eh, eh.
To akwai matan da sukan yi yanzu da zamanin tsarin iyali nan yawa allurai da magunguna da ake sha na tsarin iyali. Za ki ga jinin yana zuwa ba kai ba gindi. Misali in wannan watan ta yi kwana 5, wani za ta yi kwana 8, wani 10, wato shi wannan ya za a yi bi mai?
Jininta na ainihi za ta duba na asali da kansa wannan, to wannan kusan ya zama ta barkatai ne, ba wani magana ƙari.
Na farko.
Jininta na ainihi ta kalla, za ta kama sai ta wanka, ta wancan ɗorin da ake ɗaɗɗorawa wanda aka samu shigar jini ne yake kawo rikici. Amma wannan ta san zuwa kaka zunguri mai fata wasu abubuwa. Dan haka ana abin da yake a kanta kawai za ta duba. Kuma shi jinin haihuwa mai duhu ne, mai ɗan bashi bashi, mai ɗumi.
Na'am.
Jinin ciwo ja ne bau mai sanyi. Da kamata ku kiyaye wannan. Jinin haida iya zuwa da ɗan ɗumi-ɗumi haka in ana jin zubarsa, amma na ciwo ba a jin zubarsa. Sai ta kankare a tsakanin ta fitar da sanin wannan. In ta ga wannan mai duhu duhun ya kare, to ta dora a kai.
Na'am.
Tunda an samu wani zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wacce ta ba ɗaya ba ta shiga cikin daro ake gane da shauran su jininta. Haka aka dan ainihin ba su wani wacce ma wata akwai mai dawama cikin jini ma ko da yaushe cikin jini take.
Na'am.
To amma in na haihuwa ido ana ganewa.
Na'am.
Zaka duk abin da ga Allah ya sanya shi akwai wata ka'ida da ya riga yi mishi. Da haka wani taɓe-taɓen da ake zuwa kina haifa babu ruwansa da cikin jinin haida, kuma in ta riƙe azumi ta ƙin azumi akan wannan, za ta da hukuncin Allah. Da haka a kiyaye da kyau.
Na'am. Na'am. A cikin ƙarin da ya bayanin malama akan misali na kamar ganin jinin, akwai wacce tana ta kusa kai shan ruwa take ganin jinin. Akwai wacce kuma sai gari ya waye, misali ta gari ya waye bata san jinin ya ɗauke ba kuma bata ɗauki azumi ba ita.
Ya yi kyau. Na'am.
Sai kuma gari ya waye sosai ta dan ci abinci ta kuma bata ma ci ba, bakin ga bata tashi da niyya ba kenan, sai kuma ta ga jinin ya ɗauke. Shi kuma wannan ya hukuncin zai kasance?
To wannan ta ƙarshen mai kuskure ce kafin zo kan wannan.
Na'am.
Jinin haida inda ake so mace ta jinin haida, duk lokacin sallah ta je ta duba shi. A ƙa'ida ta musulunci duk lokacin haida ta je ta duba.
Na'am.
Lokacin sallah ta je ta duba ta gani don kiyaye lokacinsa.
Sallah eh mace in tana. A'a.
Kuma sannan inda ake gane shi cewa idan an kusan magariba ko saura mintuna 3 ne, inda rana bata faɗi ba sai ta rama wannan azumin.
Eh.
Haka zalika in jini ɗauke mata, in rana ta hudo da minti 3 jini ɗauke mata, ba ta da azumi a kanta.
An ɗauke mata ta ci abinci ta wannan yinin, ba a ce ba wani kama baki a azumi. Kawai doka ce i ɗauki ɗauki kawai, shi haka yake ka'idarsa. An kin gane da kyau ko?
Na gane, na gane, na fahimta.
Yawwa. Waccan kuma mai cewa ta bari ɗin nan wai sai gari ya ta riga ta ga ta tashi ta wani ɗinsa ta ga cewa ya ɗauki dole, to tana cikin mai kuskure, sai ta riƙe bakinta, in kuma ta ci sai ta yi ramuwa.
Ta ga eh. Eh.
Da haka za ta
In ta riƙe bakin nata yayi ko kuma sai ta rama wannan?
ita wannan ai bai ba, sai ta riƙe bakin ta, ai doka ce ta Allah. Za ta riƙe bakin ta, ita ba ta ruwa ɗin ba sai da gari waye ɗin nan take ganin, sai da ta take ganin ai ni ashe jinin ma tun dare ɗauke ban sani ba, ba ruwa ba niyya, sai kuma ta riƙe bakin ta, kuma ta ci ta yi kuskure, sai ta kai wannan, sannan kuma ta rama shi ko ɗaya bayan sallah.
Eh. To idan haka ne malama, gaskiya matan mu suna kuskure da yawa.
Ai shi sa ake son buɗe tambayar akan irin wannan.
Domin gaskiya mata suna kuskure da zata ga wasu ba ma sa damuwa da su duba jinin, wata sai dare ba fa take dubawa. Wata ta wuni da auduga a jikinta wai sai da dare in ta gani.
Eh, sai a duba.
Kin ga to sallolinta na baya kenan.
Ko a ce wai kwanakin ai jini na kaza yana iya yanke kafin lokacin. Wallahi alazim, rashin damuwa da al'amarin Allah subhanahu wataala. Da lokacin aka ce Allah ya je mata lokaci 5, za ta tana karɓar dollars, tana karɓar dollars ko tana karɓar naira mai fuska biyun nan.
Gaskiya bala.
Lokaci da ta duba ta zuwa ta karɓo wannan balance din gurin wanda zai biya ta.
Za ta ringa duba mintuna.
Da haka mu muke wasa da wannan.
Gaskiya, gaskiya.
Idan ka riƙe Allah da kyau zai farke ka. In ka riƙe abu sosai zai riƙe haka. Duk abin da ka ɗauke shi ka kyautata shi, Allah zai kyautata akai.
Gaskiya.
Ibada nan Allah ne sanya mata, kuma da ita zai tabbata ba abin da ibadar mu ko wanda mu zai kare mu da Allah, amma tun da dora mana mu yi magani da yake cewa zai ba wa Allah rance mai kyau, mai Allah mai rancen mu zai ba da Allah ka ba da shi, in ka bayar kuma sai Allah ya ninka maka.
Na'am, na'am.
Kun gani?
Na'am. Akan bayanin namu da na abubuwan da ya kamata mace yake hana ta azumin, kin fara da jinin haila, akwai na san sauran bayanai ko mai ciki ko shayarwa ko da zaki ƙara.
Yawwa, akwai mai ciki. Idan ɗan cikin zai samu matsala, ba masu ƙaramin cikin laulayi ba. Yawwa, wannan tambayar na yi farin ciki da ita da aka yi.
Yawa laulayi. Eh, yawa masu laulayi.
Saboda akwai uzuri da ake samu da mutane ba sani ba. Duk mai cikin da ta sha, dan ko a shekaran jiya ina wannan an zo mun tambaye, duk mai cikin da ta sha azumi sai ta rama. Domin ci ake wayan su sha su ciyar. A in ka duba a Muwatta Malik inda aka kawo mai ciki ta sha, an gane ko ta ciyar, haka aka sa, amma ka dawo sharhi ka ga mai bayanin sai ya tsara.
Mm.
Idan mai ciki, saboda ku sani duk abin da Allah ya ce wajibi ne, ba fa ba mai ɗauke maka shi. Sallah, azumi, sallah ana ɗauke ta da mai da ɗauke jin haiza da tabin hankali mutum in yayi da farfadiya da an lokacin sallah wuce kawai an yafe maka akan ta, haka yake a musulunci.
Mm.
Amma azumi duk wanda sha ko hauka kai ka warke shekara 40 sai ka rama azumi.
Mm.
In kai hauka shekara 40 ka warke sai ka zo ka rama wannan azumin, sai ka mutu da shi kuma shikenan.
Eh, sai ka rama. Na'am.
So da haka wacce ta sha azumi mai ciki sai ta rama, za ta ciyar. Idan za ta tafi da mudu ta bayar, wasu cin mudan nabi biyu za ta ɗauka ta bayar. Idan aka ba da shi nisan da aka yi azumi aka yi aka zo shan ruwa za ta ɗauna ta bayar. Wani abu ne, wata doka ce da Allah ya ɗora mata akan ta.
Lokacin azumin idan an sha ruwa ita bata da bata azumin ba sai ta ba da mudun nabi kuma bayan sallah.
Ta cikin tana cin sai ta ba da ko ta rama ɗayan. Haka yake. Wanda kawai ba za a yi wani ɗinsa ba, wanda ba zai rama tsoho da mai lura da ba zai warke ba. Su ne aka ce in sun sha ba za su wannan ba akai. Su ne ba za su rama ba, za a iya musu wannan ciyarwar tasu da ciyarwar da ake yi. In ba su ma an yafe musu wa'annan.
Na'am.
Gani? Amma wasu ta sha mai ciki ta sha, domin na ga yara sun kuru-kuru idan na je wata lecture. Ai an ce wai wani malami ya sauta abin da isa idan har za ku nemi fatawa a nemi shi malamin da mai ido da zai faɗa. Duk abin da za a faɗa ce ga inda ka ɗauko shi, ga inda yake, shi kenan mutum ya fita daga cikin matsala. Amma ilimi fa ba fa ra'ayi ba ne. Dole addini ba ra'ayi ba ne, sai ka duba abin da za ka faɗa ka faɗa. Da haka mai ciki in ta sha za ta ciyar kuma ta rama. An gane ko? To wannan haka yake akan ta. Sai mai laulayi, mai shayarwa ita ma ta sha, ta ci, ta ciyar kuma ta rama.
Mai shayarwa.
Za ta
Abin da ban fahimta ba, ciyarwa misali ran da ake azumin ta bata yi ba, to a ranar an sha ruwa a ranar za ta ciyar?
yawwa, eh, a ranar so auna a bayar. Sai in har ba ta da shi ne, to wannan kuma Allah ya rangwame.
Oho, na'am. Okay. Sai kuma bayan sallah kuma ko kuma in ta yaye ɗanta sai ta rama.
Don eh, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Idan babu wannan za a yi, domin wata rana abin da ya gaba Annabi alaihi salatu wasalam, wani ya samu irin wannan, izo Annabi ce shi je ya ciyar, ya ce ya Rasulullahi, ya ce aka ce je azumi, ce wallahi ba zai iya ba. Ya Rasulullahi, sai ya zo ya ce to ka je ka ciyar. Sai ce ba shi da abin da zai ciyar. Annabi shi gida ɗauko dabino ba, sai ce ka je ka ba mu bukaci, ce wallahi Rasulullahi ba da fi ni buƙata, in riƙe dabinan.
Na'am.
Kun gani? So da haka Allah shi addinin Allah sauke shi ya daidai da yanda mutum zai kula ya gani.
Eh.
Amma ana wani abu da yawa, ana sangarta da yawa yara a ce ku ci ayyanci a ciyar so takama. Addinin musulunci ba haka yake ba. Na'am.
To malama, ga lokacin namu ya zo ƙarshe, amma akwai tambayoyin da ya kamata a ce mun yi sai dai mu tara a shiri na gaba saboda lokacin namu ya ƙure mana.
Ba matsala.
To masu kallon mu, ga malama ta koro bayani amma kuma lokaci ya mana halin nashi, dole mu dasa aya a nan.
A madadin ni mai gabatarwa Fauziya D. Suleiman da tashar Arewa 24 da kuma kamfanin Dano wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, da fatan masu kallon mu kuna shan madarar Dano domin ita ɗauki nauyin wannan shiri da ake kawo muku. Nake cewa mu sake kasancewa da ku a wani shirin insha Allahu. Salamu alaikum.